State government na Yobe da kuma shi mai girma gwamna Mai Mala Buni, shin ba su da labarin rashin lafiyar nan naka ne?
Mun kai shekara 27 da sabo da Mai Mala. Har ma ta kai ta kawo yanzu haka ina da ɗa wanda ma mai sunansa ne.
Ok, takwaran shi ne sunansa?
Gashi Wannan yaron da kake ga yanzu a gaban mu, gashi Mala Buni.
Wannan? Mai Mala Buni?
Wallahi takwaransa ne.
Wannan takwaransa?
Kuma ban taɓa gaya wa Mai Mala na maka mai suna ba. Saboda sa gashi nan.
Inna lillahi wa inna Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gani da Malam Na Ta'ala sakamakon halin da yake ciki na rashin lafiya na jinya. Malam, jama'a, wata 'yar tambaya ƙwaya ɗaya zan yi wa Malam Na Ta'ala, saboda akwai abin da yake ɗaure min kai wanda ya zama dole sai na yi bidiyo saboda duniya ta sani. Malam, ka yi haƙuri, akwai tambayar da nake so na ma.
Allah sa na sani.
Malam, a lokacin da ake siyasa, ake asalin gwagwarmayar siyasa a jihar Yobe, saboda ka ba da gudunmawa a Najeriya, amma zan yi magana a iya Yobe State, tunda kai ɗan Yobe ne, jinin Yobe ne, indigene na Yobe ne, asalin haifaffen Potiskum. Malam Na Ta'ala ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a Yobe State. To amma abin mamaki malam, sai ga ka Allah ya jarabce ka da larura ta rashin lafiya, wanda wai mun fito muna ba da account number ka wa duniya. An sha tambaya ta a ce, to Malam Na Ta'alan nan.
To dama, assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki.
Wa alaikum salam.
Gaskiya ka mun tambayar kusan abin da yake mun kaikayi ne. To ka san ita rayuwa sai a hankali ba na. Ni dai a tunanina, ni fa a tunanina, ni ban taɓa saɓawa Mai Mala Buni ba. Kuma ni ban taɓa cin zarafin gwamnatin jihar Yobe ba. Bari in baka takaitaccen ma labari. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mun kai shekara 27 da sabo da Mai Mala.
Masha A, ƙwarai kuwa.
Kaga ai ba kaɗan ba. Har ma ta kai ta kawo yanzu haka ina da ɗa wanda ma mai sunansa ne.
Ok, takwaran shi ne sunansa?
Gashi wannan yaron da kake ga yanzu a gaban mu, gashi Mala Buni.
Wannan? Mai Mala Buni?
Wallahi takwaransa ne.
Wannan takwaransa?
Kuma ban taɓa gaya wa Mai Mala na maka mai suna ba. Saboda sa gashi nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masha Allah.
To abin ka san mu siyasa akwai ƙiyayya, akwai soyayya.
Gaskiya ne.
To me yawa a cikin wakilan gwamnati ko na taɓa ɓata wani rai, kaga ba zan iya sani ba, zai iya riƙe abin shi kuma ya yaƙe ni a wannan dalili. Kaga yanzu lokacin da Mai Mala yake national secretary, da ya zo national chairman, Su ɗan Yobe sun sani, APC ta duniya ta sani.
Gaskiya ne.
Gwamnan Niger sai da ya fito Abu Lolo ya yi kamar juyin mulki a Mai Mala akan kujera ta national chairman.
An yi wannan.
Akwai shugaban jam'iyya a jihar Yobe, akwai political na jihar Yobe, wanda su akwai information commissioner, su ya kamata su fito su kare gwamnatin Mai Mala a lokacin.
Na gane.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ne na fito ne kace kace da gwamnan Niger.
Masha Allah.
A dalilin wannan har ban samu zuwa convention ba. Mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Yobe na yanzu, Ciro Mabuba Mashiyo, shi ya kira ne ya ce, "Malam Na Ta'ala, ka kare gwamnan mu, Allah ya saka, amma kar ka je Abuja convention, saboda kai ɗan Neja magoya bayan wancan gwamnan su ganka su maka illa."
Na yanzu, eh. Kwarai kuwa.
Ya ce ka zauna, zan baka kuɗin abinci da allowance. Ciro Mabuba.
Masha Allah. Masha Allah.
Muna da 'yan majalisa 24 a jihar Yobe. Billahi lazi 'yan majalisa 24 nan, ba wanda za ka je gabansa da magana suna na ce bai sanni ba.
Masha Allah.
Ba wanda ba a kaddamar da kamfen ɗinsa a local government ɗinsa ba da ni. Idan kuma ya ce ba haka ba, ya fito ya gaya wa duniya. 'Yan majalisa 24 daga kan sifika zuwa yanzu. Muna da memba na rep guda shida. Memba na rep guda shida ɗin nan duka, ina gaya maka, guda huɗu na APC ne, ba wanda ba ya kamfen ɗinsa da ni ba.
Masha Allah.
PDP ta ci biyu, muka faɗi biyu, mu APC muna da huɗu. Muna da sanatoci uku. A Yobe ta Arewa akwai Senate Ahmed Lawan, former president.
Kwarai kuwa.
An yi yaƙin neman zaɓensa da ni. Yobe ta Kudu mahaifata akwai Sanata Ibrahim Bomai.
Bomai, haka ne.
Ba abin da ba a yi da ni na kamfen ɗinsa ba. Musa Kulas shine last a kamfen ɗinsa na haɗu da wannan ciwo a Yunusari.
Shi Kulas?
Eh wallahi. Ya ba ni naira 250,000.
250?
Eh, na ce musu wannan abun ba shi nake so ba. Akwai standing order. Ku roƙa mun mai girma gwamna Gwamna mai gidana ne, Mai Mala, yana mun alheri ba ɗaya ba biyu ba.
Masha Allah.
Amma wannan zancen jinyan ina so ku je gabansa.
Gaskiya ne.
Ku gaya masa tsakanin gwamnati da gwamnati akwai alfarma.
Akwai.
A nemi komishina na health, Dr. Lawan Gana, shi ne komishinan health na jihar Yobe.
Masha Allah.
Wannan ina gaya wa ɗan majalisar gari na Potiskum, Sarkin Ado, yana da rai. In na masa ƙazafi ya fito ya ƙaryata ni.
Gaskiya
Na ce kai ɗan majalisa ne, magana ka ta fitawa. Ka shiga da magana ta gidan gwamnati.
Haka ne.
A samu asibiti wanda gwamnati za ta na biyan allurai masu tsada.
Very good.
Ni kuma taimakon da mutane suke ban, sai na ji da abinci da mota da za ta na kawo da ana allura ina komawa.
Da ɗawainiyan gida.
Da ɗawainiya, gwamnati kuma ta ɗauki nauyin wannan magani masu tsada.
Gaskiya ne.
Aka turo Malam Hassan Shatima, ya kawo min miliyan 2, aka ce in ji gwamna. Na ce na gode.
To amma malam, ban katse ka ba, ai mu ba miliyan 2 muke ba, a ɗau nauyin rashin lafiya.
Dama ina zuwa. Sai na ce Malam Hassan ina godiya, na ce da Allah a gaya gwamna a ɗauki nauyi na. Yanzu wannan ciwon kansar da kake gani a Dubai, South Africa, Egypt, a nan Abuja ma akwai national asibiti. Komai ake mata, ake cire ta, ake gama da ita, kada kamar baka taɓa yi ba. To amma kuɗi kaɗan kaɗan ba za su yi ba. Su asibitin suka je a dunkule za su ce kuɗin aiki kaza ne. To ba ka da shi, ya za ka yi?
Wallahi.
Na ce a taimaka a ga mai girma Mai Mala Buni.
Gaskiya ne.
Ni na tabbatar zai taimake ni.
Haka ne.
To dan majalisa ta na Potiskum, na ce ya zo asibiti ya ganni, kwana na 14 kafin a mu operation ya ki zuwa. Sarkin Ado, na yi na ce kai ne nake da haƙƙi a kanka domin kai kake wakilta ta. Ka je gidan gwamnati ka gaya wa Ciro Mabuba Sifika, duk ba wanda bai sanni ba, ba wanda in na bata ni ma akwai inda na ba da gudunmawa.
Wannan gaskiya ne.
To sai a duba in na yi laifi a yafe mu, yanzu na shiga wani hali, sai a ɗauki nauyi.
Wallahi haka ne.
Amma ana ta kama kame, wannan ya turo kaza, a roƙi wannan, a roƙi wannan.
Wallahi haka ne.
Ai gwamnati aljihunta dogo ne.
Kwarai da gaske.
Na kowa gajere ne. Idan ta sa ba kai a ciki, komishina na health ɗaya ka ɗauki nauyin maganin da za kai kasa inda za a je, ko ka je Borno ka yi maganar su wannan allurai da za a yi na wata 6 da ƙari, nawa ne bill ɗinsu gaba ɗaya?
Wallahi tallahi.
Shi abin da ya samu a wajen jama'a ya sai abinci ya jirgi a gidansa.
Wallahi wallahi.
Ka gani, duba a min wannan ba, in na buga wannan waya ya buga. To a cikin gwamnatin kaga akwai Buba Yadi, ya bani gudunmawa, ba zan manta da wannan ba. Injiniya Umar Wakili, komishina na works, ya bani gudunmawa. Akwai dan kwangila Injiniya Libati, ya taimake.
Masha Allah.
SSG, sakataren gwamnati, shi ma ya aiko min 200,000. Ka gane? To akwai Sale Samanja, kwamishina na justice. Shi kuma in za mu taho yana ɗaukar nauyin mota da suke kawo ni.
Na gane.
Ya biya. To irin wannan abubuwa dole ka fito ka gode musu, amma bakin ciki na ne har yanzu zato zunubi, amma sai ina zargin akwai wanda sun hana gwamna ya ɗauki nauyin jinyata, dan na fi ƙarfin miliyan 2 a gaban Mai Mala.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Akwai lauje cikin
Ko miliyan 50 ne, wallahi ni na imani Mai Mala zai ɗaukar nauyina.
Akwai lauje cikin
To amma sai muka bar wa Allah zaɓi, kuma Allah ya kawo mafita.
Gaskiya ne.
Mafitar kuma ina nema, kuma jama'ar da suka taimaka mu har yanzu ba zan fasa musu godiya ba.
Alhamdulillah.
Ina godiya. Wani abu da zai baka mamaki a wannan hira zan ƙara gaya ma. Akwai matar da ta yi hira, ta yi bidiyo, ta ce a taimake ni. Ba na so in kira suna. Ta taimake ni, ta ce gwamna ya taimake ni. Akwai wani mai gidana makusancin gwamna ne a Kano. Sai ya gaya mata a waya, ya ce ai Malam Na Ta'ala mun ce gwamna ya taimake shi. Sai ya je ya tara ya'yansa, ya sa kaya mai kyau, ya zo ya yi bidiyo yana cewa duniya ya samu sauƙi.
Ha.
Sai ni kuma na ce musu akan wannan ne, na ce to, na ce ai Allah ya ce fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis.
Gaskiya ne.
Akwai inda Allah ya ce la in shakartum lakum. Na ce to yanzu ni ina jinya, ina jin sauƙi.
Gaskiya ne.
Mutane masoyana ina jinya suna jin ciwo, na samu sauƙi, na fito na yi wa Ubangiji godiya. Da wanda suka mun taimako. Sai aka yanzu audio yana cikin wayata, audio yana nan a wayata. Suka yi voice suka ce gwamna ya ce ni mahaukaci ne, na fara samun sauƙi, ai tun da har na sa kaya mai kyau, ai ba wani kuɗi za a bani. Na ce gwamna ne zai faɗa haka? Shi in ji wannan aminin gwamna, in ji wannan na kusa da gwamna.
Gaskiya ƙarya Ƙarya ce. Na gane, na gane.
Yake ga ita wannan wanda take so a taimaka.
Na gane, na
To duk na bar kayana a ciki, amma ita media ba a ɓoye komai. Akwai abin da za ka ɓoye ɗin ma, akwai abin da ba za ka ɓoye ba.
Wannan gaskiya
To amma wannan duk duniya su sani ne, in wasu ne na yi musu laifi a gwamnatin Yobe, su yi haƙuri don Allah su yafe, su ajiye abin a gefe. Kun ga dai halin da nake ciki, ba tabbas na tashi ba, kuma ba lalle na mutu ba. Wannan duk Allah ne ya bar kansa ne.
Insha Allah.
Amma dai shi Allah kun
Insha Allah. In Allah ya da
Yawa, to saboda haka ni wallahi na ga Allah shi dora ban da duk wanda baya so wasu za su taimaka ko ya kuma za a samu taimako from no way bi idnillahi ta'ala. Ai Allah In ka roƙe shi, bar masa.
Gaskiya ne.
Ka jira.
Gaskiya ne, malam. A jama'a, a gurguje, wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga al'ummar Yobe State, especially 'yan siyasa, wanda wannan bawan Allah ya baku gudunmawa 100%. Ni dama abin da ya daure min kai, ta yaya mutum kamar Malam Na Ta'ala, celebrity, wanda ya yi amfani da fuskarsa ya zo ya aka yi kamfen da shi, ya ba da gudunmawa, kuka hau kujera. Rashin lafiyar nan mutum ƙwaya ɗaya wallahi zai ɗau nauyi. Amma duk da haka mu masu magiya ne. Ni Umar Bana ina mai roƙon gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da duk wani ɗan siyasa a Yobe, kai ko ma wane ne, dan Allah dan Annabi a kawo mana ɗauki. Muna cikin hali na neman lafiyar Malam Na Ta'ala mai sittin goma.
To yanzu dai ka gani, gashi su gani.
Jama'a,
Kun gani, gashi kun gani.
Kun gafa.
Ta nan nake ba haya.
Ku duba fa.
Kun ga wannan duk kashi ne haka yake.
Duba fa, kashi ne nan.
Kuma wannan abun guda 20 ne paket ɗinsa.
Inna lillahi.
50,000 nake siya.
Inna lillahi.
Kullum zan ɓata guda huɗu, guda biyar, haka matata za ta min wanka ta cire.
Inna lillahi.
Likitoci ma ba su da lokacin canja, yanzu matata ne ta koya, ita take sawa.
Inna lillahi.
Su su zo su yi dressing. Ga inda yake kun ga kansar, ga inda take.
To kun gani?
Wannan ita ne.
Wannan fa ita ce.
To alluran da ake sai wannan sun sai an ga nan ya ƙone. Sannan wannan wajen a zo a sake tiyata a mayar mun.
A mayar.
Na dawo na ci gaba da bahaya ta nan, ta nan nake bahaya. Saboda haka magoya baya wasu za su ce me yasa na nuna.
Ai, wa ya
To saboda ba kazabi a jinya.
Gaskiya ne.
Wannan duk abin da ya nuna muku, kuma ni na san abin da nake ji.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi wannan ciwon ni na san me nake ji a jikina.
Gaskiya ne.
Wallahi to Allah ya yaye mu.
Amin malam, amin malam, amin. Sai haƙuri insha Allah.